Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Talata, kwanan wata 18 cikin watan Afrilu shekarar 2023. Masu hallaka kadara fushi, masu hallaka kadara fushi. Inda aka ba mu karatu yana daga Karin Magana Sura 14 aya 29. Karin Magana Sura 14 aya 29. Mai jinkirin yin fushi yana da fahimi sosai, amma mai gaggawar ruhi yakan ɗaukaka wauta. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar hada cewa na daga Mai Hadisi Sura 7 aya 9. Mai Hadisi Sura 7 aya 9. Kada a yi gaggawar yin fushi cikin ruhunku, gama fushi yana ƙirjin wawaye ne. Mai Hadisi Sura 7 aya 9. Mai Hadisi Sura 7 aya 9. Kada a yi gaggawar yin fushi cikin ruhunku, gama fushi yana ƙirjin wawa ne. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Masu hallaka kadara fushi, masu hallaka kadara fushi. Kaunataccen Ubangiji, fushi babban kayan aiki ne na Shaiɗan, wanda yake amfani da shi wajen lalata ƙadaran mutane. Kowa ya sani a bayyane cewa babu wanda ke fushi kawai ba gaira ba dalili, ba tare da an tsokane su ba. Kaunataccen Ubangiji, idan muka dubi hada cewar mu a yau, Mai Hadisi Sura 7 aya 9. Mai Hadisi Sura 7 aya 9 ta ce, kada a yi gaggawar fushi cikin ruhunku, gama fushi yana ƙirjin wawaye ne. Wato kaunataccen Ubangiji, kada a yi saurin fushi cikin kowane hashin hankali, a yi a hankali, kada a yi gaggawa, kada a yi fushi. Littafi Mai Tsarki ya ce, fushi akan same shi ne a ƙirjin wawaye, wato fushi na tare da wawa, da duk mai fushi, musamman saurin fushi, to ya zama wawa kenan. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin littafin Kidaya Sura 20 aya 1 zuwa 12, littafin Kidaya Sura 20 aya 1 zuwa 12, za mu ga labarin Musa wanda ya yi aiki domin Allah na shekaru 40, wato shekaru 40 yana tare da Allah Ubangiji yana aiki da shi, kuma yana jagorantar mutane masu wuyar gaskiya, wato ‘ya'yan Isra'ila. Sai gashi nan ya yi fushi kafin ya isa ƙasar alkawali. Bisa ga kasancewar fushinsa, bai samu ya shiga wannan ƙasar alkawali ba. Kaunataccen Ubangiji, a lura duk lokacin da wani abu ke gab da sa ku fushi, da sauri ku bincika kanku, mai yiwuwa Shaiɗan yana shirin kawo hari ne. Wato duk lokacin da an ga cewa fushi yana tinkaranku, to lalle a mai da hankali, Iblis ne yake kawo hari. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da haka, amin. Fushi yana da haɗari sosai. Akwai wani mutum wanda matsalarsa ita ce fushi, wato wannan mutum yana da saurin fushi sosai. Duk lokacin da ya yi fushi yana iya yin komai ba tare da wani tunani ba. Sai gashi nan ya sayi sabuwar mota, ya zo ya faka ta a gaban ƙofar gidansa, ana murna. Yayin da ana nan sai ga ɗansa ya ɗauki wani abu mai kaifi, ya ja layi a bisa sabuwar mota. Kun san yara da ganin mota sai a so a yi zane ma a jiki. Sai yaron nan ya zana wani abu a jikin mota. Wannan mutumin da ya ga yadda ɗansa ya yi, saboda fushi sai ya yi amfani da abin da ya fara gani, kuma guduma ne, ya ɗauka ya buga yaron a hannunsa, hakan kuma ya farfasa yasocin yaron.
Yaro ya yi kururuwa. Da sanin abin da ya aikata, wato bayan ya ɗan dawo hankalinsa, sai shi baban yaron ya garzaya da yaron da gudu zuwa asibiti. A nan ne likitan ya dubi yaro, sai ya ce ma baban, mafitan wannan kawai, wato saukin wannan kawai ita ce a yanke yasun yaron, in ba haka ba babu fita. Washe gari baban nan ya sake dawowa asibiti domin ya zo ya dubi yaronsa. Ya je ya ga yaro a asibiti, sai yaron ya ce masa, "Baba, yaushe yasuna za su sake tsira?" Kun san yara da yaranta, ya ɗauka kamar yasun shi ko da yake an yanke su amma za su tsira. Shi mutumin nan, wato baban yaron nan, ya koma gida, zuciyarsa a cike da bakin ciki. Daga nan sai ya yi tunanin ya je ya duba menene ma abin da yaron ya rubuta a motar ne. Da ya je, ashe yaron ya rubuta a kan mota a turance cewa, "Baba, ina kaunarka." Mutumin nan ya sake shigan bakin ciki, hakan kuma ya kai shi ga yanda har ya kashe kansa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mu daga irin wannan a cikin sunan Yesu, amin. Fushi hauka ne na ɗan lokaci, shi yasa za mu ji mutane suna cewa na yi masa hauka, a turance ana ce "Don't let me be mad, I am mad at you" da sauransu. Wato ya nuna cewa fushi hauka ne na ɗan lokaci. Kuma za mu ga masu faɗin haka cewa na yi masa hauka, sukan faɗe shi ma da fahariya kai tsaye. Kaunataccen Ubangiji, idan da gaske ana son cika ƙadara, to dole ne a magance fushi a cikin rayuwa. Babu wanda zai bar fushi a rayuwarsa har yanzu kuma ya mori kadararsa. Mun ga misali da shi Musa, duk aikin da ya yi ya zama masa banza. Idan muka dubi Musa sau biyu, akwai inda ya zubar da duwatsu da Allah ya rubuta dokokinsa a kai ya farfasa su. Banda wanda kuma an ce ya yi magana da dutse ta ba da ruwa, ya buga dutsen da sandar da ke hannunsa. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana duk wani ƙwayan fushi a cikin sunan Yesu, amin. Karin Magana Sura 16 aya 32, Karin Magana Sura 16 aya 32 ya ce, wanda ya yi jinkirin yin fushi ya fi masu ƙarfi, wanda kuma yake mulkin ruhunsa fiye da wanda ya ci birni yake. Wato, kaunataccen Ubangiji, idan mutum zai kame kansa yana jinkirin fushi, wato baya saurin fushi, to wannan ya fi wanda yake da ƙarfi. Haka kuma wanda ya kame mulkin ruhunsa, wato yana iya ya sarrafa halinsa da rayuwarsa domin kada ya yi abu cikin hanzari da zai zama da ya sani. To wanda ya iya yin haka ya fi wanda ya yaki birni ya ci nasara a kan birni. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin haka, amin. Kaunataccen Ubangiji, ku mulki ruhunku, wato mu tabbatar cewa muna iya mu sarrafa ruhunmu, mu yi controlling kanmu, a turanci ana ce control, mu sarrafa kanmu, mu yi mulkin kanmu, have dominion over your spirit. Kada a bari fushi ya saukar da mu kasa, kamar yadda muka ga Musa ya kasa shigan wannan kasa na alkawari. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta da kuma kariya cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu da wurin addu'a ne kamar haka: Ya Uba, ka lalatar da duk kowane tushen fushi a cikina a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a: Ya Uba, ka lalatar da duk kowane tushen fushi a cikina A cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda, mun faɗo cikin Sarakuna ta biyu, daga Sura 1 har zuwa 3. Karatun bishara da muke cikin tsawon shekara guda, mun faɗo cikin Sarakuna ta biyu, daga Sura 1 har zuwa 3. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, bari ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fassara. Wassalam.